Waji a yawma idhin bi jahannam, sai a kamo wutar jahannama. Hadisi ya zo sahihi a cikin Sahihu Muslim da littafin Mu'jamu Tabarani al-Kabir, hadisi sahihi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce za a kama jahannama, tana da linzami. Linzami su ne handle. In aka ce a kamo ta, tana da handles wurin kamawa guda 70,000. Kowane hannu ɗaya mala'ika 70,000 ne za su riƙe ta, amma in suka kamo ta sai ta kubuce musu. Mala'iku fa, ba ƙartin anguwarku ba, mala'iku ne za su kama 70,000 so 70,000. Wannan is not an ordinary calculator zai iya lissafawa, sai scientific. 70,000 so 70,000, haka za su kamo ta, amma sai ta suɓuce. Allahu akbar. Sai manzo Allah ya ce sai su bi ta a guje sai su kamo ta. Ya ce ba dan suka riske ta ba, sai ta babbaka duk jama'ar da aka tara a dandalin alkiyama. Waji a yawma idhin bi jahannam, yawma idhin ya tazakkaru insanu. To a wannan rana ce kuma ɗan adam zai yi tunani. Yanzu duk ga wa'azi ana ta yi, ya bujire, ana ta faɗan gaskiya yaƙi, yana ta shegantaka, an yi an yaƙi saurare. To a wannan rana kuma zai yi tunani. Sai Allah ya ce anna lahu dhikra. Yaushe ake tunani? Lokacin tunani ya ƙare. Don haka ya kai da kake shirka, ka yi tunani a nan duniya. Ya kai ɓarawo mai sata, ya kai maci amana, kana ɗibar dukiyar gwamnati, dukiyar talakawa, ya kai mazinaci, ya kai mai shaye-shaye, ya ɗan da ya saba wa iyayen shi, ya iyayen da suka ci amana 'ya'yansu, ku tsaya ku yi tunani a nan. Ina matar da ta fanɗare wa mijinta take wulaƙanta shi? Ki tsaya ki yi tunani, nan ne wurin tunani. Ina mazajen da suke cin amanan matansu, suna zuwa suna fasikanci a waje? Ka tsaya ka yi tunani a nan. In ba haka ba, yau ma'izin ya tazakkaru insan wa anna lahu zikra. A wannan ranar za ka yi tunani, sai a ce a your time was over.